Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani wato sabon shirin inda muke karanto mako littafin Ko Ruwa Na Gama Baki, wanda Hadiza Isiyaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq nake karanta muku daga wannan tasha tamu ta Labule TV. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku latsa ƙararrawa yanda da zarar mun ɗaura sabo za ku samu bayani. Kuma wannan littafi dai muna gabatar muku da shi ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Asabe mahaifiyar Jummai ta shigo ɗakin mahaifinta Malam Ahmadu, ta ɗan taɓe baki tare da cewa, "Wai kuka kake, Malam?" Ba tare da ya bata amsa ba ya ɗauke kansa ya ci gaba da kallon gefe. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Sai ta ɗan tsuke fuska, "Kai kenan kana kuka, mu kuma mu yi meto?" Zuciyarsa a dagule ya juro tare da bata amsa, "Me fa za ku yi, Asabe, bayan zuciyar taku a ƙeƙashe take?" Cikin rashin jin daɗin amsar da ya bata ta sassauta murya ta ce, "Kamar ya zuciyar ma ƙeƙashe, Malam? Ka kuwa san yadda nake ji dangane da wannan al'amari har da zaka gaya min ƙeƙashewar zuciya?" Tabbas ya san ta fi shi ma damuwa tunda ita ta haifi Jummai, to amma abin da take mata ne ba ta kyautawa. Ya ce, "Na sani mana." Ta ce, "To me yasa ka ce haka?" Malam Ahmad ya ce, "Abubuwan da kike ne basu kamata ba, tun daga jiya zuwa yau baki bar yarinyar nan ta huta ba, kuma na san har nan gaba ma ba za ki bar ta huta ba. Kalli yanzu inda kika maida ta da zama, wuri ne da ko dabbar ki ba za ki ɗaure ba, bare kuma yarki, wai duk da sunan nuna mata kuskurenta." Tun da ya fara magana har ya kai ƙarshe take kallon shi fuska a murtuke, dan bata yadda abin da take ma Jummai ba daidai bane. Ya buɗe baki zai ci gaba da magana ta katse shi a hasale. "To ai can ne yafi dacewa da ita, ka san dai a gidan nan bai rabuwa da jama'a, muddin kuma tana ɗaki na to ga asirin mu can ya tono. Idan kuma haka kake so sai ta dawo, ni dai ina cikin gida, kai ke fita, kai za ka fi kwasa kunya a kan ni, zuwa masallaci sai ya gagare ka." Shiru ya yana nazarin maganarta, lallai ta faɗi gaskiya, zaman Jummai a waccan bukkar wani rufin asiri ne a gare su. Ya ce, "Kuma haka ne Asabe, sai dai zan gaya maki wani abu da shi ma zai iya tona asirinmu. Kwakwazon da kike ki daina don Allah, sannan tsana da tsangwaman da kike nuna mata ita ma ki daina, don za ta iya haifar da abin da baki tsammani ba." Ta ce, "To na ji." A ƙasan zuciyarta kuma tana jin ba ranar da za ta bar Jummai ta huta, tunda har ta jawo musu abin kunya. Haka suka yi ta magana, wata cikin lalama wata kuma cikin faɗa, duk don su samu mafita. Bangaren Jummai kuwa kasa shiga cikin bukkar tai, ta tsaya daga bakin ƙofa tana ƙare ma cikin ta kallo. A ɓangare ɗaya kuma tana tunanin yadda za ta yi rayuwa a wannan wurin mai cike da tsummokara da sharar kayan gona da suka fi dacewa da a kai su bola a zubar. Inda ta fi tsoro a gidansu kenan, shine kuma kaddara ta ware mata da sunan rayuwa a ciki. Idan ta lumshe ta tambayi kanta, yanzu ni zan zauna a nan? Sanin amsar ita ce ta sa ta fashewa da wani sabon kuka wanda ba na komai ba ne sai na fargaba abin da za ta tara a ciki na ƙwari da ƙananan dabbobi irin su ɓera da tsaka, waɗanda su ne ta fi tsoro a rayuwarta. Ta daɗe tsaye bakin ƙofar tana kuka, da ta ga dai bai da amfani ta shiga ta ɗan ture sharar gefe da ƙafa, sannan ta aje tarkacen kayanta a ƙasan simintin. Zuciyarta cike da ƙuna ta raɓa inda ta share ta zauna, don ƙafarta har ta fara kumbura saboda tsayuwa. Haka ta yi ta raba idanu cikin bukkar, duk inda ta ji wani motsi sai ta kai duba wurin. Bangare ɗaya kuma tsigar jikinta na tashi don ji take kamar wani abu zai hau mata jiki. Hankalinta bai gama tashi da wurin ba sai da ta ga duhu ya fara, tsoronta Allah tsoronta ɓerayen da ke cikin ɗakin wanda tun da sauran haske take jin motsin su. Kukan da ya zame mata jiki ta dasa, ai kuwa kanta ya ta sarawa, ga yunwa na ta murɗar mata ciki, dan tun kokan da ta sha da safe ba ta sake cin komai ba. Tana jin sadda Asabe ke rabon abinci amma ba a bata ba. Akan kunnenta ta ji Bashir na faɗin, "Inna, ina abincin yaya Jummai in kai mata?" Ai kuwa ta daka mishi tsawa, "Ban sani ba don ubanka, ɓace min da gani ko in ɓaɓɓalla ka." Jummai na jin haka ta girgiza kanta tare da cije leɓe ta ci gaba da sharɓar kuka. Take tsoron da ke zuciyarta ya ƙaru, idan tana ƙofa ta ji faɗowar wani abu tim a ƙasa wanda ko shakka babu ɓera ne. A gigice ta miƙe tsaye ta nufi ƙofa a guje, ai kuwa wannan ɓera ya bi ta cikin ƙafafunta suka fita tare. Wani irin haki ta riƙa yi tare da dafa ƙirji ta bi ɓeran da kallo, da yake akwai hasken farin wata, lokaci ɗaya kuma ta jijuwa ta kwashe ta. Ganin za ta faɗi ta yi maza ta isa jikin iccen bedin da ke nesa kaɗan da bukkar da ta jingina bayanta tana mai da numfashi. Can kuma ta ji mararta ta murɗa, wash Allah ta farta tare da cije leɓe ta silale ƙasa zaune. Hannunta na dafa da mararta ta yi ta nishi, ɓangare ɗaya kuma idanunta na fitar da hawaye. Ta daɗe cikin wannan yanayi tana nishi.
Ko da mara ta saki sai ta miƙe a daddafa ta nufi ɗakin Asabe da zummar kwana a can. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Fitilar ɗakin da ke kunne ne ya sa ta ganin Asabe a zaune saman gado ta yi tagumi. Wani mugun kallo da Asabe ta jefe ta da shi sai da hanta cikinta ta kaɗa. "Me ya kaki ɗaki na?" Asabe ta tambaye ta cikin kaushin murya tare da shiɗowa daga saman gadon. Jummai na kuka ta ce, "Dan Allah in ki banni in kwana a nan." "In baki ki kwana ina?" Asabe ta amsa. Jummai ta ɗaga kai. "A nan ɗakin inna." "To waye miki ciki?" Asabe ta sake tambayar ta lokacin da ta ƙaraso gabanta. Was gaban Jummai ya faɗi, ta kasa cewa komai sai sharɓa kuka. Asabe ta ce, "Baki da amsa?" Jummai ta yi shiru. Ta kuwa ja mata hannu ta yi waje da ita. "Kada in sake jin motsinki a nan." Tana faɗin haka ta sakar mata hannu tare da shigewa ɗakinta ta sa kuba. Shak Jummai ta tsaya da kukan da take don ta fahimci ba shine magani ba. Iyayenta ne magani, kuma tunda sun gaza ba za ta sake wahalar da kanta da kuka ba. Magana ta shiga yi da zuciyarta akan ta yi haƙuri ta koma ɗakin. Ɓeran fa? Ta tambayi kanta. A maimakon amsa sai ta sake jefo ma kanta wata tambayar. Ɓera maciji ne? Ta girgiza kai kamar zuciyarta na tsaye gabanta. Ba tare da ta sake magana da zuciyarta ba ta sa kai ba inda ta tsaya sai cikin bukkar, tare da ɗaukar maganta duk abin da za ta ji ko ta gani ba za ta sake fitowa ba, ko da kuwa zai zama ajalinta. Cikin duhun ta sa kafa ta ƙara matsar da sharar gefe har sai da ta share inda zai ishe ta kwanciya. Ta jawo jikkar kayanta za ta fiddo zane ta cire, ta ji wani abu tana ɗaga jikkar ta laluba, ashe awararta ce wadda suka saya a asibiti. Tana kyarma ta fasa leda ta ci gaba da ci ba tare da tunanin ta lalace ba. Zuciyarta a dake ta fito ta sha ruwa ta kuma shiga ban ɗaki ta fito. Tana koma ta shimfiɗa zane ta kwanta tare da maƙurewa cikin hijabi ba tare da ta damu da sanyi da kuma sauran da ke yi mata kuwa a kunna ba. Ba ta fi minti 5 da kwanciya ba ɓeran nan ya dawo. "Wayyo Allah na!" ta furta tare da rintsa idanu lokacin da ya bi ta kanta ya wuce. Wata irin karkarwa jikinta ya shiga yi har ta yunƙura za ta tashi, zuciya ta maida ta. "Ki koyi haƙuri da rayuwa Jummai," nasihar da ta ci gaba da yi ma kanta kenan har dai ta dake. Haka ɓeraye suka yi ta safa da marwa a jikinta amma ko gezau. Masu sauraro, bari mu dakata a nan sai kuma a mako na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku latsa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabo za ku samu bayani. Mu kasance lafiya.